Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wanda yanzu haka kai tsaye a ɗakin mu na watsa muku shirye-shirye muke karɓar bakuncin darakta a hukumar kula da wayar da kai ta ƙasa, wato NOA, mai kula da abun da ya shafi fassara, adana bayanai da kuma ɗab'i na wannan hukuma a hedkwatar ta da ke babban birnin tarayya Abuja, wato John Bala Asate. Ya dai kawo wata ziyarar aiki a jihar Zamfara domin isar da wani muhimmin saƙo, inda kuma ba da jimawa ba ne ya gudanar da wani taro na manema labarai inda ya sanar da makasudin wannan ziyara. To, la'akari da muhimmancin da ke ga wannan ziyara tashi, muka ga ya dace mu shigo da shi wannan ɗaki namu na watsa muku shirye-shirye don sanar da ku haƙiƙanin dalilin wannan ziyara da abun da ya kamata ku sani game da ita da kuma abun da ya kamata kuma ku yi don cimma ƙuduran da ita wannan hukuma take da su, musamman kan ƙoƙarin da take na sauke nauyin da ya rataya a gare ta a hukumance. Tare da shi a wannan ɗaki namu akwai darakta mai kula da ita wannan hukuma a jihar Zamfara, Malam Aminu Ibrahim. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako ko kuma wannan shiri na musamman zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Darakta, kamar yadda na yi bayani tun da matashin shirin cewa ka kawo wata ziyara ta aiki a jihar Zamfara. Ba zan ari bakinka in ci maka albasa ba, zan so da kanka ka faɗa ma masu kallon dalili ko makasudin wannan ziyara taka a jihar Zamfara.
Jama'a, assalamu alaikum. Makasudin zuwa na nan jihar Zamfara, na zo ne yau kamar yadda ya faɗa mai gudanar da mai tafiyar da wannan shiri. Na farko, mun yi taro na duka 'yan jaridu kusan su 18, domin shi ne makasudin farkon nuna fara wannan taro. Mun zo ne muna ƙoƙari duk ƙasar nan an ƙaddamar da gangami na wayar da jama'a domin farfaɗo da su, su san hakkin da gwamnati ya kamata ta ma al'umma, da su al'umma kuma me ya kamata su ma su yi, domin gefe biyu ne. Da ana bugun gefe ɗaya, gefe ɗaya, to yanzu gwamnati ma ana ƙoƙari a nuna mata akwai abin da ya kamata su yi, mutane ma su sani, kuma su al'umma ma akwai abin da ya kamata su yi. Shine mun zo mun kaddamar da wannan taro, kuma za mu ci gaba da gangami har zuwa ƙananan hukumomi, har zuwa ƙauyuka. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan taro yana ƙoƙarin ya nuna mana alkiblan da ya kamata mu runguma, wanda shine makomanmu. Kamar yadda mun san da can tun aru-aru an san mu da dabi'u masu kyau, riƙon amana, zaman lafiya, ba nuna wariyan kabilanci ko addini, kuma masu riƙon makwabta, makwabci ne za ka riƙe shi da ƙarfi, kuma ƙoƙari mu ga cewa mutane sun bi doka na ƙasa. Ita gwamnati yanzu ana ƙoƙarin ita ma a sa mata nata ainihin abin da za ta ma jama'a, musamman abin da ya shafi demokradiyya nan da muke mora. Shin a shugabanninmu ana ma mutane abin da ya kamata su ce lalle wannan demokradiyya na ci gaba ne? Dole mutane su tambayi su gwamnati, kuma ba gwamnati ba, duk wanda ya zamana yana riƙe da makami na ofis, ko na gwamnati ko ba na gwamnati ba, ya kamata a tambaye su wannan haƙoƙi. Kuma abin akwai nauyi. Kuma maganan daidaituwa, ba nuna wariya addini da kabilanci. Kuma hakkin gwamnati ne yanzu ta ƙarfafa al'umma a duk irin sana'ar da suke yi, su ƙarfafa a ciki, domin gwamnati ya kamata ta ba al'umma walwala wanda za su samu wannan sana'a suna yi domin ci gaba.
Wato kamar da ka bayani, kamar ɓangarora ne guda biyu.
Eh, bangarori guda biyu ne.
Akwai ɓangaren ita gwamnati, abubuwan da ya kamata ta yi, Kuma ɓangaren al'umma, abubuwan da ya kamata su yi.
da al'umma. Haka ne, haka
Bari mu soma da jin ɓangaren ita gwamnati.
Ita ɓangaren gwamnati, kamar yadda na faɗa, na farko ta zama kowa da kowa ana ba shi hakkin shi. Wato ba bambanci kabila ko addini ko daga wani jinsi ka fito ko ɓangaren ƙarfinka.
Ɗan Najeriya
Gwamnati ya kamata kowane al'umman ƙasar nan ta bata abin da ya kamata.
Ɗauke su bai ɗaya.
Bai ɗaya. Kuma na biyu shine maganar demokradiyya da na yi magana. Demokradiyya, gwamnati hakkinta ne ta ba da dama wanda mutane za su mori demokradiyyar nan. Na ukun shine yadda na faɗa, gwamnati ta ba da yanayi yadda mutanenmu masu hazaka, masu sana'a, a ƙarfafa su yadda za su samu ci gaba a wannan sana'o'i. Na uku, na huɗu shine salama, zaman lafiya. In mun lura ba zaman lafiya, Ba wani ci gaba.
ba wani ci gaba.
Da kuma tsaro. Hakkin gwamnati ne ya kamata al'umma ta tabbatar an zauna lafiya, ta kuma tsaro wannan al'umma. Sai kuma maganan kowa da kowa a yi da shi, kowa da kowa a dama da shi, ba maganan wani ɓangare ba ana barin wani ɓangare.
A ware wannan,
Yawwa, misalin mun lura ai kwanan nan shugaban kasa ya sa hannu kan kafa hukuma ta arewa maso yammaci.
Yamma, ƙwarai.
Yawwa, wanda mun lura mu arewa mafi yawanci muna ta kuka an kafa na arewa maso gabashi, arewa so kudu so kudu. To mu ma an kafa namu. Ana ƙoƙari Kowane ɓangare a yi da ita.
Kowane ɓangare dai.
To hakkin gwamnati ne. Sai kuma maganan kowa a bashi yancin shi. Yanci a nan ba maganan kai wannan ne ka sani, kai wancan ne ka sani. Wato kowa ka bashi daidaito abin da ya kamata. Sai na ƙarshen, in kai abu ya cancanci yabo, a baka yabonka. Yawwa, mun san akwai so da dama a waɗansu wurare za a gana in ka je ko ma'aikata ko wani wuri, za ga mutum na nuna wannan yare na ne, wannan addininmu ne, wannan garinmu ne. Sai ka ga kai da ka cancanta a baka abin, ba za a baka ba.
Ba za a baka ba.
To yanzu hakkin gwamnati ne Wannan jadawalin ita dandali na zartaswa na ƙasa sun sa hannu, kuma su ma yanzu za a riƙa musu bita zababbu, abin da ya kama wakilanmu na tarayya da wakilan gwamnati, za a musu bita game da waɗannan.
Ta tabbatar.
Ko ni ɗin ma da kai, mu ma al'umma za su iya tambaye mu.
Matsayinmu na ma'aikata.
Ma'aikata, ma'aikata ko na gwamnati ko mana, shin me yasa kaza a cikin kaza baka aiwata ba?
kaza
Dole muna da haƙƙi a kansu. Su ne na ɓangaren gwamnati kenan.
To ɓangaren al'umma su kuwa?
Ɓangaren al'umma su ne su ma bakwai ne. Na al'umma na ɗaya shine maganan al'umma su koyi kiyaye doka. Rashin kiyaye doka shine za ga ana samun taɓarɓarewa a anguwa ne, a al'umma ne, a gari ne, a gwamnati.
a gari ne,
So al'umma haƙƙi ne su ma ya kamata su riƙa kiyaye doka, doka da oda, saboda shine zai kawo mana ci gaba. Kuma na biye shine maganan mu zama masu zama maƙwabtaka mai kyau. Abin da ya shafi makwabcinka ya shafe ka.
Kamar yadda muka sani inda aka
Yadda muka sani da mun lura yanzu za a ga makwabci da makwabci ba zaman lafiya. Wani abu zai faru da suwa, rashin lafiya, yana murna ne. Wani bakin ciki ya samu makwabci, baka damu da shi ba. Makwabci a nan kuma ba namiji ba ne kada, har da mata ma. Mu zama mu dawo da irin waɗannan dabi'u na da wanda iyayenmu mun san su da su, wanda shine zai kawo mana ci gaba. In kana kai makwabci mai kyau ne, kaga za a zauna lafiya, kuma za a samu ci gaba a unguwa. Haka kuma muna da abin da muke kira mu yarda bambancin kabilancinmu da addininmu Allah ne ya kawo shi haka. Kowa bai san inda lokacin da aka haife shi inda zai fito ba.
Ko kuma hikima ta.
To ya kamata mu zama masu dauriya, mu amince wannan bambance-bambancen da muke da shi na ci gaba ne. Yawa, ba wai za mu amfani da shi ba a kawo ta da zaune tsaye. Sai kuma muna da na hudun shi wanda muna kiran shi shugabanci. Shugabanci ba ya danganci ainihin wanda suke aiki ba ne. Kai mai gida da iyalanka, ai kai shugaba ne, shugaba ne. In mun lura wani taɓarɓarewan ɗamu daga iyali ma an same shi.
Shine tushe.
Za ka ga iyaye, mai gida da uwar gida, za a tashi a bar yara.
Ba za a dawo ba yara sun kwanta. Yaro ya yi abin da bai kamata ba, ba za a ja kunne shi ba. So shugabanci ana so duk al'umma, duk al'umman ƙasa, daga wanda baya gwamnati da wanda yake zaman kanshi, ya zama ka nuna shugabanci na misali.
Kowa dai ya san akwai wani nauyi da ya rataya.
Da ya rataya.
Kuma ya sauke.
Ta wurin haka ne, ta wurin haka za mu samu daidaituwa. Sai kuma akwai maganan duk inda aka saka, bari ka riƙe amana. Mun lura muna maganan cin rashawa, yawanci mukan ɗauka wai maganan kuɗi ne, ka ci kuɗi.
Ko gwamnati.
In kai mai faɗan karya ne, kai mai cin rashawa ne. In zan baka amana ga ajiya, zan dawo bayan sati ɗaya ban samu ba, kai mai cin rashawa ne. In kai maƙaryaci ne, kai duka kana cikin wannan cin rashawa. So wannan yana ƙoƙari ya ƙarfafa mu al'umma mu zama masu riƙo amana. Duk inda ka samu kanka, ya zamana ka yi shugabanci na gari, domin ta wurin haka ne za mu samu ci gaba. Then na ƙarshe, na biye da na ƙarshe, ana so al'umma duk inda muhalli yake ya zama mu zama masu kiyayewa. In mun lura yanzu za ga yawanci wuraren mu sun zama sahara, domin ana sare itatuwa barkatai. Za ka ga wuri ma ƙasa ana mai da shi ba wani wuri ba, sai ga ana zaizayen ƙasa. In mun lura, shi yasa za ka muna samun matsaloli daban-daban na rayuwa wanda ya shafi yanayi na ƙasa.
Irin su ambaliyar ruwan nan.
Kuma musamman ma ɓangaren wannan inda kake muhallinka. In mun lura za ga yawanci ba damu da tsaftace wuri ba. Za a ga gota gashi nan, sauro na tasowa, ba a gyarawa.
Kuma a kwashi shara a
Zazzabin cizon sauro zai taso. Kwalaran nan ma duka rashin tsafta ne da sauransu. So duka wannan ana ƙoƙari al'umma ya kamata su a shi. Sai na ƙarshe shine duk yanayin da muke cikin gwagwarmaya ko sana'a kake yi, bayan da za a yi ba za ka samu ƙalubale a rayuwa ba. A matsayin mu na al'umma mu zama masu Juriya.
juriya.
Ko da wani yanayi ne, ba abin da za ka same da sauƙi. Duk wanda ka ga nasara a rayuwa, akwai gwagwarmaya. To ana ƙoƙari a ƙarfafa mutane, kuma 'yan Najeriya sun yi nisa daga nan ƙasan har ƙasan waje, sun yi hazaka sosai saboda gwagwarmayar mu da kuma dauriya na yanayi.
Sun shahara.
To su ne waɗannan guda bakwai ɗin wanda wannan shiri tana ƙoƙarin ta nuna wa jama'a su san da shi a ƙasa.
Masha Allah.
Kuma bayan wannan shiri akwai muna ƙoƙari mu farfado da jama'a su san al'amomi na ƙasa, su riƙa kiyaye su, su ba su martaba.
Na'am, darakta, kafin mu je wannan ɓangaren, wayannan bayanai duk wanda ya ji su ya san babu shakka ba ƙaramin aiki wannan hukuma
Haka ne yallaɓai, haka ne yallaɓai.
Aiki ne mai ƙoƙarin mayar da al'ummar ƙasar nan ga kyakkyawar tagara wadda aka san mu da ita tun uwaye da kakanni, wadda kuma tana da matuƙar tasiri ga ci gaba da ake so a samu da kuma hita daga matsalolin da yanzu haka suka yi muna da baibayi ta kowane ɓangare.
Haka ma Haka ne.
Amma wani zai tambaya ya ce, shin waɗannan matakai baya ga wannan hanya ta kafafen yaɗa labarai, waɗannan matakai kuka tsara bi don isar da waɗannan saƙonni ga al'umma?
Akwai matakai da yawa wanda mu abin da ya sa hukumar wayar da kai ta fice, mu mukan je mu zauna da mutane ne fuska da fuska. Za mu maku bayani, za ku mana tambaya, kuma tambayan za mu ansa muku. Matakai da muka ɗauka suna nan da yawa. Za mu yi zama na dandali, wato kamar a samu wuri za a gayyaci mutane daban-daban, shugabannin mata, shugabannin matasa, shugabannin addinai da iyayen kasa da marasa masu nakasa da masu sana'a, duka za a gayyace su a taro na wuri domin a isan masu da wannan sako. In an isan masu da wannan sako, za su yi tambaya, za mu ba su ansa. Kaga wurin ma sako zai tafi. Kuma na biye wani mataki, za mu yi ziyara musamman, za mu ziyarci iyaye na ƙasa, saboda mun lura al'adunmu musamman na arewa muna martaba iyayenmu na ƙasa. Yau kai sako ga iyayen ƙasa, a ranar zai isa.
Kwarai da gaske.
Za a isa wajen dakaci, wajen mai sanarwa, kowa zai samu sako. Za mu amfani da wannan dama. Haka ma iyayen shugabannin addinai, su ma suna da ƙarfi. Akwai limamai da imams masu gabatar da huduba, duka za mu more su saboda su isa da wannan saƙonni.
masu gabatar da
Haka ma muna da CAN da JNI, shugabannin su duka za mu more su domin mun amfani da waɗannan, sako yakan kai da wuri. Na biye da shi kuma za mu yi jerin gwano a hanya.
Mu nuna wa mutane mun fito wannan gangami domin ƙarfafa mutane su farfaɗo da abin da ya kamata. Wanda za mu nuna wa mutane shin wane ne ɗan Najeriya? Ɗan Najeriya shine wanda yake kiyaye abin da ya kamata yi. Za mu yi amfani da wannan dama. Akwai kuma shiri na yanan gizo wanda mun lura matasan mu so da dama ba sa ma kallon TV yanzu ko rediyo, suna yanan gizo ne.
Hankali wannan.
To a yanzu wannan yanan gizo muna kiran shi social media, duka za mu duka isar da saƙonni domin ya kai su.
Duk da mu ma yanzu haka muna da hanyoyi.
Yawa. Kuma na biye da shi, wani shiri da muke tura wannan saƙonni, kamar yadda ka man marabta na wannan taro, za mu amfani da 'yan jarida, NTA ne, rediyo ne da sauransu. Ta wurin haka sakonnin za su isa. Kuma za mu shiga makarantu, makarantu daga primary, secondary har manyan makaranta, duka za mu isa da waɗannan saƙonni. Ta wurin haka ne muna kyautata saƙon zai isa, mutane za su samu sakonnin nan. Yawwa.
Masha Allah. Akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda wasu musamman masana ɓangaren ilimi ke ba da shawara a kai na cewa a sanya ire-iren waɗannan abubuwa a cikin manhaja ta makarantu, ta yadda su yara tun a mataki na ƙasa za a karantar da su kuma waɗannan abubuwa su tashi da su. Sani ba kuna
Na gode da wannan matashiya da ka bayar. Majalisar zartarwa ta ƙasa ta sa hannu, ta yarda cewa akwai abubuwa da take so ta sa ƙasa domin a farfado da ɗabi'un al'umma masu kyau. Kamar yanzu akwai wani shiri da aka yi yanzu, akwai wani kwasa-kwasai yanda dole, wato na ƙasa, dole sai ka yi su daga primary, daga zuwa secondary har zuwa gaba, saboda cusar da yaranmu da suna tasowa a ɗabi'u masu kyau na gaskiya, riƙon amana, na biyayya da doka da sauransu.
riƙon amana,
Yawwa, so an sa wannan. Kuma akwai wani shiri da muke kira ma har yanzu wannan da akwai waɗansu matasa da za a kafa a waɗannan makarantu wanda muna kiransu kaman matasa masu nuna ɗabi'u masu kyau a makarantun nan. Duka ita gwamnatin tarayya ta sa hannu akan wannan. A yanzu ma yanda ake shiri ma, akwai kuma duka waɗannan abin da ya kama shugabanni na tarayya, wakilai na tarayya, duka kan an zaɓe ka sai an maka bita na waɗannan ɗabi'u, saboda ka san ga hakkin da za ka ɗauka ga jama'a. So akwai duka abubuwa da an riga an sa a gaba. Akwai shiri ma da duka majalisar nan ta sa mana hannu da muka kai. In mun lura yaranmu, akwai abin da muke kiran cartoon, kamar majigi, za ga suna kallon na Turawa ne. Za ga ƙaramin yaro ya harbi da bindiga, ya zagi baban shi. To an yanzu shirin da hukumar wayar da kai take yi, ana so a kawo waɗannan katuna irin na ƙasanmu wanda yaran mun suna kallo za su koyi wani abu, za su ɗauki waɗansu ɗabi'u masu kyau.
wanda suka dace da
To duka wannan gwamnatin tarayya ta sa hannu, kuma in Allah da za a ci gaba da su. Hatta ma abin da ya kama masu bautan ƙasa, yanzu an sa dole ne in kuna bautan ƙasan nan sai an riƙa horar da ku yanda za ku san me ya kamata ku yi, al'adu masu kyau da ya kamata ku riƙe ga ku 'yan ƙasa. So duka waɗannan an riga an sa hannu a kai. Yawwa.
To ya wannan hukuma taku ke ganin kamun ludayin ita gwamnati ga baiwa waɗannan abubuwa da aka tsara muhimmancin da ya kamace su?
Ita gwamnati ita ta sa hannu a wannan abun. Kamar yadda na faɗa, wannan shiri da muke ƙoƙarin gangamin shi, an kai gwamnatin zartaswa, ita ta sa hannu. Kuma gwamnatin shi shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu, ya ce musamman ma za a ƙaddamar da shi duk ƙasa, 'yan jaridu musamman duka za a gayyace ku ko'ina, saboda a nuna muhimmancin wannan abun, saboda ya amince lallai shi ma yana da haƙƙi a kan wannan alkawari na shi a matsayin shi na shugaban ƙasa.
Haka da gaske ke.
Yawwa, haka ma abin da ya biyo baya har zuwa mu, ko ni ma za a iya tambaya na, shin waɗannan abubuwa na kiyayewa, ko kai ma za a iya tambayan ka. So gwamnati ta fito karara, shi yasa ta ce to mu fito waje, mu je lunguna, ƙauyuka, mu nuna wa mutane wannan shiri da take ƙasa, saboda mutane su san abin da hakkin gwamnati ne ta yi, al'umma su san hakkin da ita ya kamata ta yi, Domin ta wurin haka ne za mu samu alkibla mai kyau. Ta wurin haka ne za mu samu makoma mai kyau. Kamar yadda mukan faɗa da, da, da. In mun lura muna so mu koma da ɗin nan. Domin ta wurin haka ne za mu samu daidaituwa da rayuwarmu da kuma al'umma.
To muna fatan haka da.
Amin, amin.
To bari mu cira ta zuwa ga wancan ɓangare na biyu da shi ma kake so ka wayar da kan al'ummar mu game da shi.
Iya, wannan ɓangaren da muke son wayar da kai shine take na Najeriya. Kamar muna kiran shi national anthem. So mu hukumar wayar da kai ta kasa mun kai ta ma hukumar zartaswa ta kasa. Ta sa hannu.
Ta amince da ita.
Ta amince da sabon nan. Amma suna da yawa. Akwai abin da ya kama shi taken Najeriya, akwai abin da ya kama tutar Najeriya, duka suna cikin wannan alamomi na ƙasa. Akwai wannan kundin tsarin mulki na ƙasa, duk yana ciki. National Identity Card, katin zama ɗan ƙasa, shi ma duk yana ciki. Akwai kati wanda muke kira in kana so ka tafiya waje, shi ma duk yana ciki. Waɗannan alamomin ana so mu riƙa girmama su. In mun lura kwanaki akwai wata mata sun yi faɗa da mai gidan a wani airport, sai ta yage wannan.
Passport.
To a yanzu na dokan da aka sa laifi ne. In mutum ya In mutum ya taka, ya taɓa waɗannan abubuwa, akwai hukunci.
Akwai hukunci.
So yanzu wannan take na ƙasa ɗin, wato national anthem, an yadda duk wani taro inda yake za a yi abin da muke kira stanza na farko. Yawwa, duk inda za a yi taro za a yi stanza na farko. Inda kuma za a yi abu, don muna da stanza guda uku ne. Inda Rukuni uku.
Rukuni uku ne.
In za a yi rukuni uku, za a yi shi ne ranar demokradiyya, ranar da muka sami 'yanci, ranar ma'aikata, ranar yara, da ranar da ana rantsar da su wakilanmu na tarayya, National Assembly, da kuma ranar da muke amfani da shi, ranar tunawa da mazan jiya, Armed Forces Remembrance Day.
Wato bukukuwa na musamman.
Yawwa, su ne za a yi wannan guda uku. A yanzu kuma shi na ukun yanzu an amince in za a yi taro, wannan stanza na ƙarshe shine zai zama addu'a.
Na buɗe taro.
Na buɗe taro. Mu mun amince da addinanmu, wannan shi ma zai ƙara ƙarfafa danƙon mu, ba bambanci na wariya da sauransu. So duka yanzu an sa hannu a waɗannan. Duka yanzu kuma za mu je makarantu. In mun lura ko mu a manya ma, in ka ba mutum sabon taken nan na Najeriya ba zai iya yi ba. So makasudin wannan campaign ɗin, za mu fita wajen waɗannan ƙungiyoyin mu masu gangami, za mu je makarantu na primary, na secondary da gaba da secondary. Mun kawo waɗannan kasidu ɗin, za mu rarraba musu, za mu ƙarfafa su ƙoƙari su riƙa yin su. Yawwa, saboda in kana yin ma national anthem ɗin, shi ma biyayya ne ga ƙasa, shi ma ci gaba ne da ƙasa.
Kuma zai ƙara sanya
Shi ma kishi ne da ƙasa.
Kishin
Shi kishin ƙasa ne. To duka wannan gangamin duka za mu tafi mu rarraba, muna ƙarfafa su suna yi. Yawwa.
A wannan gaɓar akwai wani abu da wasu daga dama daga cikin 'yan Najeriya ke ta tambaya a kai. Wai me dalilin zama guda aka canza wannan taken Najeriya daga wanda aka saba da shi zuwa wannan sabo?
Eh, Abin da ya sa aka canza taken, in ka ɗauki na da ɗin da wannan, za ka ga wannan da aka ɗauka yanzu, in kana yin shi za ka ga akwai abubuwa da ya ƙunsha.
Me hikima?
Yana ƙoƙarin ƙarfafa mu na ɗaya, mu zauna mutane tsintsiya maɗaurinta ɗaya. Don ya fito ya amince gaskiya ne muna da bambanci addini da ƙabilanci, amma menene, mu zauna tare, mu zauna tare, mu yarda da juna, mu yi hulɗa tare. Wannan bambance-bambance bari ya ƙarfafa mu. Kuma yana ƙoƙari ya nuna wannan ƙasa tamu ne, kowa ya kamata ya ba da gudunmawa wanda za a gina ƙasa. Kuma in ka lura na ita ma inda ta burge, daga farko za ka ga an fara da Najeriya ne. Najeriya, wannan ma farawa da ƙasan tana nunawa kira ne ga kowa. Allah ya ji kansu magabata, iyayenmu na ƙasa, shugabanninmu na da. Ai ko da aka zo an kawo na sabon nan, lokacin da ake wannan na da ɗin, duk wanda ake za ga yana tuna Allah ya ji kansu Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, Sir Abubakar Tafawa Balewa, Chief Obafemi Awolowo, Nnamdi Azikiwe. Duk lokacin da ake yin shi, wallahi sai ka tuna. Za ka ji so kalmominsu an duba an gani ya kamata a dawo da shi. Sanadiyan da ya sa aka kawo shi kenan, ba wani abu ba ne. An kwatanta an duba, ai ya kamata a dawo da shi. Shi yasa aka dawo da shi.
Gani a matsayin babban ƙalubale ga wannan ƙoƙari da kuke yi na wayar da kan mutane?
Mu ƙalubalen shine mutane su yi na'am da wannan gangami da ake yi. Ni da kai da duk inda muka samu wannan gangami, ka tambayi kanka, inda ka samu kanka ana neman ka baka yi abin da ya kamata, to ka canza. Yawwa, mutum ya yi ƙoƙari ya gyara rayuwar shi. Ta wurin haka ne za mu samu daidaituwa ga al'umma, ta wurin haka ne za mu samu shugabanci na gari, ta wurin haka ne za mu yi mu'amala da mutane. Ba yawan mutum ya zo garinku ba kana tambayan wani yare ne, ina ka fito. In da zarar ka gane ba dan wurinka ba, za ka ga ka fara warewa.
Ba nawa ba ne.
Yawwa, kaga da duk ba wannan. Da duka ba wannan.
Tun daga su magabatan namu.
Yawwa. Magabata. Lokacin sallah za ka ga musulmai ba za su dafa abinci a ranar ba, saboda sun san makwabtansu Kirista za su kawo masu abinci. Haka ma lokacin a Christmas za ka ga haka ma ba za su dafa abinci ba, saboda za ka ga makwabta musulmai za su kawo masu abinci. Za ga musulmi zai yi ziyara, zai je kasan Kirista ya yi kwanaki. Haka ma Kirista zai yi ziyara ya zo kasan musulmi lami lafiya, hankali kwance. To duka muna so mu yi ƙoƙari mu dawo da waɗannan abubuwa ta wurin addu'a. Shi yasa wannan gangamin muna ga yana da muhimmanci.
Akwai wani tsari da wannan hukuma taku take da shi na tantance tasirin wannan yekuwa da kuke yi?
Eh, akwai. Saboda wannan gangami da ake yi, akwai wanda za su biyo baya suna dubawa an yi ana aikin yadda ya kamata a yi. Kamar yadda nake son faɗa, kamar nan jihar Zamfara muna da ƙananan hukumomi 14. Muna da ma'aikata hazaka wanda suke lura da waɗannan ƙananan hukumomi. Su ma duka za su ci gaba da wannan gangami, ba nan jiha zai tsaya ba. Su ma za su je ƙauyuka ƙauyuka, lungu da sako, su tabbatar isa da sakonnin nan.
lungu da sako,
So akwai masu sa ido. Wani lokaci sa idon shine zai sa kai aikin. Yawwa, za su riƙa dubawa su tabbatar an isa da sakonnin nan.
Masha Allah.
Kar ya zama na baro ɓangare a gefe, su zo su ce ai su an yi wannan gangamin ma ba su sani ba, ba su ji labari ba. Shi yasa kamar yadda nake faɗa, 'yan jarida, muna jin daɗin hulɗa da ku. Duk iya saƙon ku samu kuna watsarwa kuma yana tafiya.
Insha Allah za mu
So in Allah yarda, akwai masu biyo baya za su duba wannan aikin. Kuma na biye yanda muke wannan aiki, muna turawa da report. Ko wannan aiki da wannan shirin da muke yi, ina gama zan tura report a can Abuja. Duk Najeriya za su gani, har kasan waje.
Masha Allah.
Za su ganka, za su gani mu yi wannan shiri da kai. Shi ma wannan duka shi ma sa ido ne a tabbatar an yi aikin. Saboda in kai aiki baka tura report, baka yi aiki ba.
Ba kai ba.
Yawwa, da hotuna da sauransu.
Masha Allah.
Yawwa.
Ana nuna man lokacin da aka ɗiban wannan filin na kawo jiki.
To, na gode.
Sani ba Darakta, da ni za ka rufe wannan zama?
Allah. Zaman da zan rufe, zan ce na gode da karamawa. Tun da na zo Zamfara jiya, gaskiya ana karama ni ko'ina da ko'ina. Da ku da na haɗu da ku 'yan jarida, ana murmushi, ana fara'a, kowa yana so in zo in gudanar da shiri na. Ni kiran da zan yi, mutanen Zamfara, mu mori wannan shiri, mu fahimce shi. In baka gane wani abu ba, ka tambaya. Ma'aikatanmu na ko'ina.
Kuma shirye suke su baka.
Shirye suke su bada ansa. Kuma za mu ci gaba da wannan gangamin. Mun fara ne yau, lungu da lungu za a ci gaba da yi.
Masha
Eh, na gode. Yes.
To masu kallon mu, kun dai gani kuma kun ga, kun ji yadda ta kaya a wannan shiri namu na musamman wanda ya tsokaci game da makasudin wannan ziyara da wannan darakta mai kula da abin da ya shafi fassara, adana bayanai da kuma ɗab'i na hukumar wayar da kai ta ƙasa, wato NOA, wato John Bala Asate, ya yi a wannan jiha ta Zamfara. Kun ji makasudin wannan ziyara tashi da saƙon da ya iso da shi. Muna fatan waɗannan muhimman bayanai za su zama abin da Bature ke cewa eye opener, wato kamar matashiya game da tarin shirye-shirye da za su biyo baya, waɗanda ke da manufar ƙara wayar da kanku game da abin da ake nufi da kuma buƙatar ku ba da dukkanin goyon baya da haɗin kai. To dakta, muna godiya
Eh, mun na gode, ni ma na gode da wannan lokaci da ka bamu.
Masha Allah. Haka ma muna godiya ga shi daraktan ku mai kula da wannan jiha tamu ta Zamfara, Malam Aminu Ibrahim. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku salamu alaikum, haɗu a wani lokacin.